Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Fura, wallafar Ummu Affan. Makaman aiki sun samu, sannan Hamisu ya nemar musu mutane sosai a gari waɗanda za su zame musu idon gari. To rayuwar yanzu ta zamo lahaula, kowa neman yadda zai samu kuɗi yake yi saboda rayuwa da ta yi tsada. Ga mutane marasa tsoron Allah da rashin tawakkali da sun ji an musu tayin 10,000 zuwa 20 akan su faɗi abu wanda nunawa kawai za su yi ko faɗin mutum na hanya kaza sai su amince, don a sati guda ba za su samu kuɗin ba. Mutumin da aka fara kidnapping wani babba ne kuma ɗan siyasa, ba su cutar da shi ba, har abinci mai kyau suke bashi, amma sun sa masa kuɗin fansa miliyan 20. Da ƙyar suka daidaita da iyalansa akan naira miliyan 15. Wani daji can suka faɗa inda za a kai musu kuɗin. Kun san Fulani da sanin dazuka tunda a can suke rayuwarsu. Sun iya shiga kusufa kusufa na daji kuma sun san kansa. Sani aka tura ya karɓa inda wani mutum ya kawo, da alama ɗansa ne. Bayan ya tafi aka faɗa masa inda zai je ya same shi. Likafa ta ci gaba inda yanzu suna ɗauko mutane sosai kuma suna da ma'aikata ta ko'ina. Wannan sabuwar annoba ta kidnapping ta tada hankalin mutane musamman ma a ƙauyuka. Don abin ya kai ya kawo ma sai dai a tsinci gawar mutum ko a gona ko kuma a wani kango. Nan fa al'ummar ƙauyuka hankalinsu ya tashi, ba su da sukuni, kullum cikin zulumi, ana ta kashe mazaje, ana mayar da mata zawarawa, 'ya'ya kuma marayu. Idan kuwa aka ɗauki mutane kuɗin fansa wani ma bai da su, sai dai a sayar da kadarori sannan a kai. Abin da kai cin ma wani lokacin sai dai a ɗauko gawar mutum kuma a karɓe kuɗaɗen. Tun abin ana yi a ƙauyuka har ya fara shigowa cikin gari. Wannan sabon al'amari ya tada hankulan mutane. Yayin da gwamnati ta yi shiru abinta, ganin fa abin ba na ƙare ba ne, al'umma ta fara kai kukanta wa gwamnati, sai lokacin ne suka yi magana akan a yi haƙuri, suna bakin ƙoƙarinsu akan wannan matsala. Bangaren su oga kuwa likafa ta ci gaba domin yanzu har wakilai gare su a sauran jihohin arewacin Najeriya, inda suka tada ƙura suka addaba al'ummar musulmi, kashe-kashe suke yi babu ji babu gani, tun suna ɓoye kansu har suka fara bidiyo suna turawa yanar gizo-gizo domin nuna adawarsu da gwamnati da cewa idan sun gyara ne su ma za su gyara, amma idan 'yan siyasa suka ci gaba da tafiya a haka to su ma babu gudu babu ja da baya. Tuni suka ƙara danƙara wani gidan a cikin daji inda suka ajiye komai na jin daɗin rayuwa. Kuɗi kuwa ga su nan kamar me, kullum cikin ƙaro kayan aiki suke yi, inda suke da kayan aiki da jami'an tsaron su kansu ba su da ko rabinsu. Babban taro ne aka shirya tare da shugaban ƙasa da sauran gwamnonin ƙasar domin samun maslaha yadda za a yi don kawar da rashin tsaron da ya fara tunkaro ƙasar. Kowa da abin da yake faɗa. Zuwa can mai girma shugaban ƙasa ya gyara murya ya ce, maganar gaskiya ƙasar nan na samun barazana game da rashin tsaro, wanda aikinmu ne da ya zama wajibi samar da tsaro wa al'ummar ƙasar nan. Amma abin da ke faruwa a yankin arewacin ƙasar nan yana damuna sosai kuma yana ci min tuwo a ƙwarya. Dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin an yaƙi waɗannan azzaluman 'yan ta'addar wanda ke son kawo mana barazana a ƙasa. Kowa jinjina kai yake cike da gamsuwa, inda kowa sai da ya tofa albarkacin bakinsa kafin a rufe taron. Shi ma Alhaji Ibrahim abin yana damunsa domin a jiharsa aka fi yin ta'addanci, nan fa ya ba da umarni a watsa jami'an tsaro ta ko'ina domin samar da tsaro da kare rayukan al'ummar jihar. Hajiya Hindatu ce ta shigo falon inda yake zaune. A wannan falon bai ba wa kowane jami'insa damar shiga ba sai iyalinsa. Duk suna can bakin ƙofa suna tsaronsa. Ƙarasawa ta yi cikin shiga ta alfarma don ƙareren leshi ne a jikinta, ga kuma gwalagwalai ta ko'ina walƙiya take yi. Ta ƙara zama wata mulkekiya saboda jin daɗi, har wani naman wuya ta yi. Ranka ya daɗe, barka da hutawa. Ta furta bayan zamanta akan kujerar kusa da shi. Barka dai matar gwamna, ya faɗa cikin barkwancinsa. Dariya suka saki baki ɗayansu. Ta ce ranka ya daɗe, Rufaida ce ta kira ni ɗazu. Fatan dai tana lafiya ko ba ta da wata damuwa? Ya tambaya bayan mayar da hankalinsa sosai a kanta. Don baya son dukkan wani abu da zai kawo cikas a rayuwar Rufaida. Rufaida ita ce babbar diyarsu wacce take ƙasar waje tana karatu. Da tana gaban su ne ita da ƙaninta Hisham, amma tun bayan ɗarewarsa akan kujerar mulki ya tura su duka ƙasar waje domin yin karatunsu, inda Rufaida ta fara daga SS1, shi kuma Hisham ya shiga JSS1. Alhaji Ibrahim yana ƙaunar 'ya'yan nan nasa tamkar ransa, musamman yanzu da bai da mahaifiya, ta rasu gab da zaɓen nan, dama mahaifinsa ya daɗe da mutuwa. Danginsa kuwa baya tare da su, dama ba wani yawa ne da su ba, mahaifiyarsa ce komai nasa. To ita ma ta tafi, shi yasa ya ɗaura kowane irin burukansa akan yaran nan nasa guda biyu. Murmushi ta yi da cewa suna lafiya ƙalau, suna ma gaishe ka. Ba dai su da wata matsala ta kuɗi ko? A'a.
Ka san satin da ya wuce ka tura musu kuɗi, ba su da matsala. Duk da haka dai zan ƙara tura musu. To ranka ya daɗe, Allah ya ƙara buɗi da rufin asiri. Amin amin, ya amsa mata. Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin ta ce, gobe ne za mu fita gurin buɗe sabon kamfanin nan da na gina domin tallafawa matasa. Masha Allah, Allah ya taimaka. Hindata akwai son taimako. To me amfanin mu idan ba mu yi hakan ba, da mu bar abun faɗa, ai gara har mu sauka ana yaban gwamnatin ka ko? Haka ne kam, ya faɗa a taƙaice. Ta ce don Allah Alhaji, kai ma ka yi wani hoɓɓasa akan matsalar tsaron jihar nan, abin yana damuna. Kana jin fa mutane wai har sun fara zargin gwamnatin ku kuma. Ya isa haka, ya katse ta ya ɗaura da cewa duk bakin ƙoƙarin da nake yi ashe ke ma ba kya gani? A rayuwar nan fa idan ka dakata mutane wallahi ba za ka yi kumari ba. Su je su yi ta surutan su mana. Sakin baki ta yi tana duban sa, ganin yadda ya harzuka sai ta ce Allah ya huci zuciyarka. Bai ce mata komai ba, haka ta tashi ta bashi waje. Tana fita ya ja tsaki da cewa duk wata fafutuka da nake yi ba akan ki da yaranki ba ne, amma ke ba kya gani. Sai ya koma jan tsaki. Hello, kana ji na kuwa? Ina jin ki Marwa. Ya kike, ya Hajiya? Duk suna lafiya. Dama shagon ka nake so na zo yanzu. Wata ƙawata ce za ta kawo ɗinki. Oke, babu damuwa. Fatan dai kin ga ɗinkin da na kawo jiya ko? Eh, na gani ya Sadiq. Ai ganin su ne ma yasa ta ce za ta kawo nata. Sai dai na zo ɗin har ma da saƙon Hajiya zan kawo. To Marwa, sai kun zo. Ya kashe wayarsa. Wai daman tana da lambar ka ne? Tahir ya tambaya. Ya ce ni dai ban bata ba gaskiya. Wataƙila a wayar Hajiya ta ɗauka. Tahir ya ce gaskiya suna da kirki sosai. Kalli yadda jiya suka yi ta murna da muka kai kayan nan suna ta yaba mana. Ya ce ai kuwa dai yanzu ma wai za su zo ne ita da ƙawarta. Wai ta ga ɗinkin ne yayi kyau shine ita ma za ta kawo nata. Dariya Tahir ya ce ai mutumi na ka fa aikata a kayan nan. Yanda ka jajirce sai da kai mata mai kyau wanda ya fi na kowa. Murmushi ya yi dan shi bai cika dariya ba ya ce abokina kenan, ni ma na san na zaƙe basira ta wajen ɗinkin nan, to sun biya mu abin da ba mu yi zato ba, kaga kuwa dole ne mu ma mu fita kunyar su, wannan kuma gaskiya ne abokina. Kai albishirinka goro, Sadiq ya bashi amsa. Tahir ya gyara zama ya ce na samu aiki fa. Da gaske? Sadiq ya tambaya cike da murna. Wallahi kuwa ɗazun nan ina shago na ji kira, wai gobe na je a tantance mu. Abin da na zo faɗa maka kenan fa, na iske ana kiran wayarka na bari ka ƙarasa. Wow, gaskiya abokina na taya ka murna sosai. Na gode abokina. Sadiq ya ce ba abin da nake faɗa maka ba kenan, mahaƙurci wata rana mawadaci ne. Kuma mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Numfashi Tahir ya sauke tare da cewa na yarda da maganar ka yanzu, amma a zuciyarsa cewa yayi Sadiq kenan ba dai a ƙasar nan ba. Cin hanci da rashawa ya yi kaka gida a wannan ƙasa tamu. Jin kiran sallar la'asar ne suka wuce masallaci. Suna dawowa har Tahir na cewa zai wuce sai ga su Marwa. Sai ya tsaya suka gaisa sannan ya wuce. Guri ya nuna musu suka zauna, shi ma ya zauna akan kujerar ɗinkin sa ya ce barkanku da ƙarasowa. Barka dai, cewar Marwa. Kafin ta ɗaura da cewa Sadiq ka fashan mace ni yanda ka yi ɗinkin can daidai jikina. Bayan baka auna ni ba, jiya na so ina gidan kaje. Murmushi ya ce Marwa kenan. Ai ni idan na kalli mutum sau ɗaya zuwa biyu zan gane irin ɗinkin da zai yi daidai da jikinsa. Dariya ta yi ta ce, haka dai kace, amma menene sirrin? Ya ce sirrin ai sirri ne. Gaba ɗaya suka sanya dariya banda shi da yake ta murmusawa. Ƙawar Marwa wacce ya ji ta kira da Kairat ta bashi ɗinkunan nata kala uku, ta faɗa masa irin na ƙawar take so, ya ce babu damuwa in dai ta ciko jakarta da kuɗaɗe. Dariya ta yi ta ce in dai wannan ne kar ya ji komai ai an gama. Marwa miƙa masa wata 'yar leda ta yi mai kyau ta ce ga saƙon Hajiya nan. Sannan ta ɗauko wasu katuna masu kyawu guda biyu ta ce wannan kuma katin bikin Anti Salma ne, ina gayyatar ka. Da sauri ya zaro idanu tare da kallonta, ita ma shi take kallo. Ya ce a'a Marwa, bikin nan ba irin namu ba ne, ki rufa min asiri. Bata fuska ta yi ta ce to me a ciki kuma, da mu da ku ai duk ɗaya ne Sadiq. Ba na so ka sa wani shakku a zuciyarka, kuma ka san babu wanda ya fi wani a gurin Ubangiji ko sai wanda ya fi jin tsoronsa. Numfashi ya sauke tare da cewa to shikenan Allah ya kai mu, za mu zo ni da Tahir, to na gode. Murmushi ya yi, Kairat kuma ta karɓa account number ɗinsa. Ta ce sai ya ga saƙo, don Allah ya gama mata kafin bikin na ankon ne. Ya ce insha Allahu. Bayan sun tafi ya duba ledar, kuɗi ya gani tare da wata 'yar takarda an rubuta ga cikon kuɗinka nan ina godiya. Numfashi ya sauke don kuɗin za su yi ₦150,000. Gaskiya suna da karamci sosai. Da dare da suka haɗu Tahir ya faɗa masa tare da cewa su raba kuɗin don waɗancan ma da ya ce su raba ƙi Tahir ɗin ya yi. Da ƙyar ya karɓi 80,000 ya ce ya san zai ba wa yaransa wani abu tunda su ma sun aikatu. Wannan ma 20,000 kawai ya ce ya bashi, shi kuma ya ce bai isa ba. Da ƙyar ya karɓi 50,000 ɗin. Washe gari kuwa sai ga ƙawar Marwa wato Kairat ta turo masa 50,000. Dan yana ganin sunan ya gane ita ce, balle kuma da ta karɓi akan nambarsa kuma ta ce za ta turo. Hakan ya sa a ranar ya fara ɗinkunan nata. Hajiya ko ya kira ta ya yi mata godiya sosai.
Sosai ya ajiye ma iyayensa kayan abinci. Kakansa kuma kaji ya saya ya ce a soya musu saboda iyayensu ke ba su abinci, baba ba ta girki an manyanta don ma tana da kyawun jiki ne. Haka matan gidan duk yayi musu alkhairi da wannan kuɗi. Sadiq kenan inda ya samu kuɗi sai kowa ya ci domin akwai shi da san alkhairi. Humaida kuma da Ihsan fam ya siya musu tare da kayan koyon ɗinki, ya gyara tsohon keken da ke ɗakin mamarsa, ya ce idan an koya musu sun dawo su dinga gwadawa. Tunda shi bai da ƙanwa mace, duka ƙannansa su uku maza ne, dama Yusuf nake amfani da shi kuma yanzu ya koma shago. Ihsan murna kamar mai sai godiya take yi, haka mamanta da Adda sun yi masa godiya sosai, ya ce babu komai ai wa kai ne. Humaida kuwa ko ƙala bata ce ba, bai damu da hakan ba ya ficewarsa. Ita duk ba wannan ne ya dame ta ba. Adda ta sanar da babanta komai, silar hakan sai da ya mata dukan tsiya, babu wanda ya sani, ya ce wallahi idan bata bar wannan magana ba sai kashinta ya bushe, dan ba za ta haɗa shi faɗa da 'yan uwansa da mahaifinsa ba, idan ta bari wani ya ji kuwa sai ta gane kuranta. Hakan ya sa ko makaranta ya hana ta zuwa, duk kuwa da cewa satin sama za su fara jarrabawar fita a sakandare. Ya ce sai ranar da aka fara za ta je, hatta hadda ya hana ta zuwa, a cewarsa suna gama jarrabawa za a fara shirye-shiryen aurenta da Sadiq. Yau ma dai sai ta ƙara shan na jaki kafin zuwan Sadiq da fam ɗin koyon ɗinkinta. Dan Adda ce ta iske ta tana waya da Layuza, nan take ta karɓe wayar tare da aikawa aka kira mata baban Humaida ta bashi, aiko ya rufe ta da bugu cewa ina ta samu waya, ta yi masa ƙaryar cewa ta ƙawarta ce, aiko ya tarwatsa wayar ya ce gobe ma ta ƙara karɓowa. Ihsan na mata magana bata kula ta ba, ta yi wucewar ta ɓangaren sa Anti Bilkisu. Kamar kullum zaune ta same ta a ɗaki ta yi tagumi, zama ta yi kusa da ita, sai ji ta yi hawaye na zubar mata. Da sauri Bilkisu ta ɗago tare da zuba mata idanu. Ta san Anti Bilki ba ta wa kowa magana a gidan nan, amma ita tana mata. Kallon da take mata ta san tambayar da take yi abin da ya faru. Ta ce Anti Bilki, tun farko ni bana ganin laifinki akan son da kike wa ya Sagir, amma yanda aka ba mu labari dan lokacin muna yara abin ya faru. Tabbas so guba ne ko masifa ne. Jiya da yau babana kamar zai kashe ni akan na ce masa akwai wanda nake so. Zaro idanu Bilkisu ta yi tare da yin magana a hankali. Humaida, wa kike so? Majina ta ja saboda kukan da take yi ta ce sunansa Irfan. Dan ta bata labarin haɗuwarsu ta ɗaura da cewa shi kuma baba ya ce ya Sadiq zai aura mun, kuma fa ya Sadiq ɗin bai taɓa cewa yana so na ba. To fa za a koma. Ta ji Anti Bilki ta farta hakan kafin ta ɗaura da cewa Humaida, ba zan ga laifinki ba dan na san zafin so da zafin rabuwa da abin da kake so. Ki yi haƙuri ki bi umarnin iyayenki ki auri Sadiq dan kun dace sosai. Girgiza kai ta fara yi da cewa wallahi shi ma Irfan mun dace, baki gan shi ba ne. Hawaye ne suka zubo wa Bilkis ta ce Humaida, duk kalamanki irin na Sagir ne lokacin da aka buƙaci ya aure ni. Ina jiya miki tsoron auren bare domin kin san halin kaka, abin ya cire ki a cikin dangi ba matsalarsa bace. Kina dai ganin abin da ake wa Sagir matarsa da 'ya'yansa wanda samsam abin bai min daɗi. Duk da ni ya guda yake aure na, amma bana jin daɗin abin da nake masa. Anti Bilki, na shirya tarar wannan hukuncin matuƙar ba za a amince da muradina ba. Na shirya barin ahalina. Kina da hankali kuwa Humaida? Kar ki fara tafka wannan uban kuskuren fa domin ina jiya miki ranar nadama. Ki bi maganar iyayenki ba za ki wulaƙanta ba. Ko me zai faru sai na cika burina. Tana gama faɗin haka ta fice. Saura kaɗan su faɗi saboda karan da suka yi. Ihsan ce tana kuka domin duk ta ji maganganunsu tun bayan tahowar Humaida ta biyo bayan ta za ta shiga ta ji maganar da suke yi ta tsaya. Cikin kuka ta ce Humaida, kar ki yi kuskuren da zaki zo yayi miki wahalar gyarawa. Ya Sadiq bai cancanci wannan batulcin daga gare ki ba. Kar ki zamo bakar fura Humaida, domin mutane da yawa ne za su shiga halin ni'yasu akan wannan bakar furar taki idan ma bata karar da rayukansu ba. Wani dogon tsaki Humaida ta ja tare da wucewa a fusace ta bar Ihsan da dukawa tana kuka cike da jin tausayin halin da ya Sadiq zai shiga muddin ya ji wannan mugun ƙudurin na Humaida. Sun fara jarrabawar wa ɗinsu lafiya. Abin takaici tare suke tafiya da babanta, sannan zama yake yi sai idan sun gama ya taso ta a gaba ita da Ihsan. Dan Adda ta faɗa masa akwai wata ƙawarta wadda dalilin ta nema suka haɗu da saurayin nata a makarantar. Muddin kuma ta je sai sun haɗu sun ƙulla wata maganar, hakan yasa baban ke raka ta. Zama yake a gurin mai gadi yana kallon ɗakin jarrabawar har su fito, sannan ya tasa su a gaba ya kai su gida, daga baya kuma ya wuce kasuwa. Haka yake yi har tsawon mako guda. A ranar da suka gama jarrabawa ne sai ga baƙi a gidan su Humaida, inda suka ce mahaifin Humaida suke nema. Sadiq ne ya je ya sanar da baban. Ganin bakin fuska ya ce ban fa gane ku ba. Ɗaya daga cikinsu ya ce wannan gaskiya ne, idan babu damuwa za mu so mu zauna. Jagora ya yi musu har zuwa ɓangaren kaka, yana nan a ƙaramin falonsa aka shimfiɗa musu tabarma. Bayan 'yan gaishe-gaishe Ɗaya daga cikinsu ya yi bayani kamar haka: Sunana Alhaji Tasi'u, kuma ni ƙani ne a gurin mahaifin Irfan. Ni ne na raine shi bayan mutuwar mahaifinsa don maraya ne. Iyayensa sun mutu sun bar masa kadarori don mahaifinsa babban attajiri ne. To bayan girmansa na danƙa masa komai nasa, yanzu shi ke juya dukiyarsa. Inda yaron ke da hannun alkhairi, komai ya taɓa sai ya yi albarka. Dukiyarsa ta ninku sosai, yanzu dai yaron nan Irfan ya ga 'yar wajen ku ya ce yana so, shine ya turo mu bayan ya shaida mana cewa yarinyar ce ta ce mu zo. Gaban baba babu abin da yake yi sai faɗuwa. Shikenan yarinyar nan Humaida ta tona masa asiri. Kaka kuwa gyaran murya yayi da cewa wace yarinya kenan? Alhaji Tasi'u ya kalli wanda suka zo tare ya ce, Alhaji Hamza, menene ma sunan yarinyar? Dan tunani yayi kafin ya ce ko Hamida ne? Yawwa, ba Hamida ba, Humaida. Kaka duban baba yayi ya ce, Aliyu, kai ne kace ta turo su? Da sauri baba ya girgiza kai, bakinsa har yana rawa wajen furta, a'a baba, ba ni ba ne. Kaka maido da kallonsa yayi ga mutanen ya ce, ku je ku ce wa ɗanku mu ba kwaɗayayyu ba ne, ba ma takama ko alfahari da dukiyar wani. Sannan kuma ko da ina wa jikoki na auren bare, to ba zan ba ɗanku auren jikata ba, balle kuma tun tana zanin goyo take da mijinta, don haka ku kama kanku, nan da mako guda zan aurar da jikata ga wanda ya dace da ita. Alhaji Hamza zai yi magana da sauri baba ya katse shi da faɗin, don Allah ku tashi, an riga da an gama magana kuma. Haka suka fita duk jikinsa a sanyaye. Nan take kaka ya ce, ka sanar da sauran 'yan uwanka kowa ya hallara a babban ɗaki, kowa ya zo da iyalansa, ina da magana da su. Cike da girmamawa ya ce, to baba an gama, Allah ya ƙara nisan kwana. Amin ya amsa. Baban Humaida ya nufi cikin gida. Humaida, Humaida, kina ina ne? Tunda ya shigo ɓangaren yake kwala mata kira, da gudu ta fito daga ɗaki har tana tuntuɓe. Ƙarasawar ta gabansa ke da wuya ya kwasa mata wasu zafafan marika guda biyu, ji kake pow pow. Ƙarar marin ce ta fito da Adda daga ɗaki. Humaida, me yasa kike son ki bani kunya ne? Ashe duk taka tsantsan ɗin da nake yi da ke a gidan nan sai da kika san yadda kika yi kuka haɗu da yaron nan, kuma kika ce wai na ce ya turo magabatansa, yau sai ga su a gaban kaka suka faɗi komai. Ali ta dafe ƙirji da cewa yau mun shiga uku, me baban ya ce? Cikin jin zafin Humaira da ta ja komai ya ce, ya dai ce musu ya yi mata miji, kuma koda yana ba da auren bare ba zai ba su ba, sannan ya ce na faɗa wa kowa na gidan nan ‘ya'ya da jikoki akwai mitin anjima. Ai shi kenan abin magana kam ta riga da ta ja mana, tunda aka haɗa mitin to Allah ya sa mu ji alkhairi, cewar Adda. Baba kuwa ciki yayi shigewarsa. Humaida kuwa tun bayan marin da baba ya mata da ta duka a wurin jinta ya ɗauke na wucin gadi, yayin da ta ga wasu fararen taurari na kifta mata, bata dawo hayyacinta ba sai ta ji baba ya ambaci Irfan, sosai take kuka dan ta sa a ranta wallahi a yau tunda za a yi mitin za ta faɗi komai na zuciyarta, kuma ba za ta auri Sadiq ɗin ba sai dai a kashe ta, amma sai ta faɗi abin da ke cikin zuciyarta. Misalin ƙarfe 8:30 na dare bayan kowa ya yi sallah sun shigo gida, manya da yaran su aka taru a babban ɗaki wanda dama kaka ya sa an gina shi ne saboda mitin. Kowa da abin da yake sakawa a ransa, amma babu wanda ya kamo bakin zaren. Sun san dai in kaka ya ce za a yi mitin to wani abu ne mai muhimmanci ake tattaunawa, ko idan zai yanke magana akan wani abu. Ihsan kam tunda ta ji an ce za a yi mitin take kuka, ita kaɗai ta san abin da ke zuciyarta. Mahaifiyarta ce ke rarrashinta dan yanzu tausayi take bata, sai haƙuri take bata akan dukkan hukuncin da kaka ya yanke, kar da ce komai, ta yi godiya kawai kar ta ba su kunya. Ihsan ta share hawayenta cikin ladabi ta ce, insha Allahu mama ba za a samu tawaya daga gurina ba, zan yi biyayya ga dukkan abin da kaka ya yanke domin jikina ya bani akan mu za a yi mitin ɗin nan tunda an ga mun yi kandi. Mama ta ce ni ma jikina ya bani hakan, shi yasa na roƙe ki dan Allah dan Annabi kar ki ba mu kunya kin ji, don kowa kirs yake jira sai a fara tsegumi da ƙananan maganganu. Ki yi haƙuri akan ciwon zuciyarki, insha Allahu za ki ga ribar haƙuri, dan an ce mahaƙurci mawadaci. Ihsan ta goge hawayenta tare da ƙaƙalo murmushin yaƙe ta ce, wannan gaskiya ne mama. Ta sakannanta gaba ta yi, mahaifiyarsu na biye da su zuwa babban ɗaki. Wajajen ƙarfe 9 kowa ya gama hallara. Sadiq na zaune a ƙasa wajajen ƙafar kaka wanda ke zaune kan kujerar roba. Sadiq ya ci gaba da jawa kaka ƙafarsa a hankali tare da shafe ta da man sanyi wanda ya shigo masa da shi har wajen ƙauransa. Murmushi kaka ya ce, na gode takwarana. Sun koyar da kai ƙasa Sadiq ya yi ba tare da ya ce masa komai ba. Humaida kuwa wacce shigowarta kenan idanuwanta jajar saboda kukan da ta sha, kusa da Ihsan ta je ta zauna. Sadiq yana ƙoƙarin su haɗa idanu amma tunda ta yi ƙasa da kanta ta kasa ɗagowa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,